Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙo. Mun zo muku da laƙani na farraƙo mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙo shine raba saurayi da budurwa, ko raba namiji da mace, ko raba mace da mace, ko raba namiji da namiji, ko raba ubangida da yaronsa. Mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma kuma sai aka fahimci a wannan soyayyar da suka yi babu alkhairi, to za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan abokantakan nasu, a wannan ƙawancen nasu babu alkhairi a ciki, za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai ya zama yaron yana cutar ubangidan ko ubangidan ne yake cutar yaron, to za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne da namiji suke yin abokantaka, ko kuma kana da ɗa ko kina da ɗa, amma ɗanka ko ɗanki yana yawo da mutanen banza, ke kuma ba kya so, to za ki yi amfani da wannan sirrin ko za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka ga ka raba su. Domin wannan sirri ne na farraƙo mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙo. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma iyayen yarinya suka fahimci wannan saurayin da yake zuwa wajen 'yar tasu ba mutumin kirki ba ne, za ku iya amfani da wannan sirrin domin ku kun raba ta da shi. Ko kuma saurayi ne, iyayen saurayin ne ɗanku yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai kuka samu labarin ai wannan yarinyar ba kamammiya ba ne, to za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba shi da ita. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta sai ya zo yake cutar da ita, yake zaluntanta, yake ha'intanta, yake musguna mata, yake zuwa mata da ɗabi'u munana marasa kyau, yake zuwa mata da halaye munana marasa kyau wanda shari'a ba ta yarda da su ba. Ko kuma in yake zuwa mata da ɗabi'u munana marasa kyau, to zan yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan abokantakan nasu, a wannan ƙawancen nasu babu alkhairi a ciki, to za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai ya zama yaron yana cutar ubangidan nan ko yana zaluncin ubangidan nan, ko kuma ubangidan ne yake cutar yaron, to za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Domin wannan sirri ne na farraƙo mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Indai an yi wannan sirrin farraƙon don raba saurayi da budurwa, to za su rabu. Indai an yi shi don raba mace da namiji, to za su rabu. Indai an yi shi don raba mace da mace, to za su rabu. Indai an yi shi don raba ubangida da yaronsa, to za su rabu. To 'yan uwa, sai dai bisa tsarin yadda muke ba da sirrin farraƙo, gaskiya mu ba ma faɗan ga yadda ake yin sa har sai idan mutum ya tuntuɓe mu ya shaida mana ga akan abin da yake so zai yi. Idan mun ga wannan abin ya kamata, ya dace, ya cancanta, to In kuma mun ga abin bai kamata ba, bai dace ba, bai cancanta ba, dama ba mu faɗa ba ma balle mutum ya je ya aikata. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren mallaka, tun daga kan mallakar budurwa, mallakar bazawara, mallakar mata. Ɓangaren mata ma muna ba da sirri na mallakar saurayi ko bazawari ko miji. Sannan kuma irin mallakar ubangida, ko kuma mutum ne yana yin kasuwanci yana so a masa aiki yanda jama'a za su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. Ko kuma mutum ne ya yi karatu na boko yana neman aiki a gwamnati ko a wani kamfani, ko kuma mutum yana fama da matsala na rariyar hannu, duka muna ba da taimako in sha Allahu ta'ala. Ko kuma duk dai in sha Allah indai aka tuntuɓe mu. In sha Allah muna ba da taimako na musamman ga dukkan wanda ya tuntuɓe mu akan kowane irin damuwa kuma kowane irin buƙata da yardar Allah. Kuma 'yan uwa, irin mutanen Nijar, mutanen Libya, Kamaru, Chadi, Burkina Faso, Algeria, Togo, Mali, Ghana, duka muna muku fatan alkhairi, irin su Cote d'Ivoire, duka muna muku fatan alkhairi in sha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu, bisalam.